Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya Malam Idi ya ce Allah ya haɗa ki da daidai da ke fiye da ran nan shegiya mai halin kafirai. Ya koma bayan gida abin shi. Shamsuddin sun tashi a wajen aiki suna takawa a hankali don samun abin hawa. Ismail ya ce, abokina, gabaki ɗaya ka canza ka dawo wani shiru-shiru. Kar dai duk zancen Farida ne ya dawo da kai haka. Ajiyar zuciya Dini ya sauke ya ce, Ismail, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Na kamu da son yarinyar nan fiye da yadda kake tsammani. Na rasa inda zan ganta ko ban mata magana ba. Zan ji daɗi, please ko akwai taimakon da za ka iya min? Ya ƙarashe maganar shi tambaya tare da langwaɓar da kai. Abin tausayi. Jinjinawa Ismail ya yi can ya nisa ya ce ba matsala zan bincika maka lambarta ina ganin in na hakan ai na taimaka ko? Sosai ma kuwa. Ka gama yi min abu mai wuya saura kuma I will try my lucky kana ganin za ta so ni? Ya tambayi Ismail tare da zuba mishi ido. Sai ya zama kamar wani wawa. Ismail ya ce kar ka mayar da kanka soko a kan mace. Kai fa ka ce za ka iya neman so ta kowane irin wulaƙanci za ta maka har ka manta ne? Tunda ka ga za ka iya ai sai ka gwada in mutum ya ce zai haɗiyi gatari sai a sakar mishi ƙota. Iya taimakon da zan maka shine in nemo maka lambar ta sauran dabarar kuma ya rage ga mai shiga rijiya. Da ganin yadda Ismail ɗin ke magana ka san ran shi ya ɓaci. Inda ya san rashin mutuncin Faris, ya san abokin nashi wahalar banza zai sha. Shamsuddin da maganar Ismail bai yi tasiri a ran shi ba ya ce babanta mutumin kirki ne. Ga fara'a abin shi dama haka take ita ma haka take ita ma. Har tambaya ta yi sunana. Ya kuma bar min canji. Ismail da takaici ya gama kamawa. Bai samu damar amsa mishi ba, ci gaba da tafiyar shi ya har suka samu mota. Kwas kwas karar takalmin Faris mai mugun tsini kenan ya karaɗe cikin lecture hall ɗin. Gabaki ɗaya hankali ya dawo kanta sai ajin ya ɗau hayaniya a hankali kowa na faɗan albarkacin bakin shi. Wasu su ce tana burge su wasu kuma zagin wulaƙanci da jiji da kanta suke yi. Kanta na sama tafiya take yi kamar wacce ke beauty contest har ta iso wajen zaman su. Ta ɗaga abin rubutun ta zauna, ba ki da kirki Fatima. Daga zuwa gaishe ni sau ɗaya shiru ko leƙe ba ki sake ba. Gaskiya ba ki da kirki kuma kin canza sosai. Magana take yi a hankali ba mai ji amma za ka dai ji alamun magana suke yi. Fatima ta ce a hankali ke ba ki san akwai malami a ajin ba ne? Ki bari in ya fita mu yi magana. Kan Fatima na ƙasa don ma kar malamin ya ganta. Ta ja tsaki da ƙarfi sai da ƙarar ya karaɗe cikin ajin ta ƙara da cewa to sai me in ya ji? Shi ɗin banza, shi me zai iya min matsoraciyar banza kawai. Kina ban haushi da wannan tsoron naki. Har ta gama sababinta Fatima bata amsa mata ba. Bayan sun fita daga lecture Farida ta fara bata labari ke Daddy ya ce mana muna yin hutu in zaɓi ƙasashe guda 5 da nake son zuwa. Kuma duk abin da nake so zai siya min amma kin san me ya ɗaure min kai? Kai kawai Fatima ta girgiza mata alamun a'a. Faris ta ci gaba da cewa ya ce sai in zan yarda da duk abin da ya zartar a kaina. In zama mai biyayya, abin da na kasa ganewa kenan. Da na ce ya min bayani sai ya ce in lokaci ya yi zai gaya min abin da yake nufi. Fatima ta jinjina kai ta ce to me kenan yake son ki bi? Allah ya sa wanda za ki iya ne. Dan na san halinki ƙawata sai a hankali. Gaskiya dadinki yana son ku sosai. Yana shagwaɓa ku duk abin da kuke so shi yake muku. Ni kam daɗi na akwai zafi, abinka da tsohon soja. Faris ta taɓe baki ta ce point of correction yana so na dai ba yana son mu ba ni kaɗai yake wa haka. Ba ki ga Fa'iza motar ta guda ɗaya ba ne nawa guda huɗu? Ko Momi mota ɗaya ne da ita Fahad kam da ƙyar aka siya mishi wani ƙaramin Ferrari. Sai da na saka baki na roƙi Daddy. Sai da na saka ma baki na roƙi Daddy ke kam bari kawai wallahi Daddy na mugun sona. Sai ki rantse ni kaɗai ya haifa ko Salim ƙarami ba a shagwaɓa shi kamar ni ke har Momi ba ta samun lokacin shi da soyayyar shi kamar ni. A kai.
A kaina sai su yi faɗa sosai, ina gefe ina jin daɗi. Kwanaki can Daddy har marin ta yi a kaina, kuma ko tausayi ba ta bani ba, don abu kaɗan sai ta wani ce za ta mare ni. Ran da ya rama min ba ƙaramin daɗi na ji ba. Fatima ta zaro ido waje ta ce, "Paris, kina da hankali kuwa? Har fariya kike yi iyayenki sun yi faɗa a dalilinki, har kina cewa kin ji daɗi? Ai kuwa dai kin yi asara in har mahaifinki zai mari mahaifiyarki a dalilinki. Kai Paris, wallahi kina da babbar matsala, kina buƙatar gyara a rayuwarki. A matsayina na ƙawarki ya zama dole in gaya miki gaskiya komai ɗacinta. Ki wa kanki faɗa, kin kusa 20 years, kwanan nan aure za ki yi, ki tare a gidan wani. In kika ci gaba da wannan halin ba za ki ji daɗin zaman aure ba. I wonder mijin da zai iya da halinki wallahi. Ki tuna ke ma haihuwa za ki yi, in 'ya'yanki sun miki hakan saboda Allah za ki ji daɗi?" Hannu Faris ta ɗaga wa Fatima ta ce, "Ke malama, ya isa haka, ba na son iskanci da cin fuska, ina ruwanki da za ki zage ni? Gaya min, za ki zage ni ki gaya min maganar banza, daga hira sai ka ce dama can kina neman hanyar zagi na ne? Iyayenki ko nawa da za ki zage kina min wa'azi? In wa'azi kike so ki tafi masallaci. Ko ki bari sai Juma'a, yau Monday ne, har kina zancen miji, kina ganin akwai namijin da ya isa in so shi ne? Bare in koma gidan shi da aure ya nemi ya kawo min raini? Wuce nan wallahi ban ga namijin da ya isa in aure shi ba." Fatima bakinta a buɗe don mamaki ta miƙe ta ce, "Paris, ba zan gaji da gaya miki gaskiya ba. In har muna tare sai dai ki yi wacce za ki yi, kin ga tafiyata. Rayuwarki ne, kina iya yin duk yadda kika ga dama da ita." Ta fara tafiya Paris ta ce, "Wallahi kina da iskanci Fatima. To me na tafiya muna hira? Na ji kuma na gode, sai ki dawo mu ci gaba da hira. Ai wannan chapter ɗin close. Da ban miki hirar ba, da baki samu damar gaya min son ranki ba." Da ke fashin nasu ba nisa yake yi ba, Fatima ta dawo ta zauna ta ce, "Ke ɗin ce ai akwai kayan takaici." Faris ta ce, "Ke dalla ya isa haka, kina da mita kamar tsohuwa. Ba na ce an kashe chapter ɗin ba, me kuma na saka ni a gaba kina min magana da kika ga dama kamar wata uwar mata. Kin ma raina ni wallahi Fatima, tunda nake ban taɓa yin ƙawar da muka kai lokacin da muka kai da ke ba. Dan ba na ɗaukar iskancin su. Ke ma na rasa me yasa na kasa yin fushi da ke wallahi. Gashi ba wani haɗuwa kika yi ba, ba wani aji ne da ke ba." Ta ja tsaki. Abin ya ba wa Fatima dariya sai da ta dara ta ce, "Ikon Allah, ban taɓa jin an ce ban haɗu ba, bare kuma a ce ban da aji sai yau a wajenki. Wai ma Paris, a tunaninki kin fi ni aji da haɗuwa ne? Kina yaudarar kanki sosai ƙawata. I mana, kin haɗu, kina da aji, amma kina da son kai. Kina da son kanki inda baki kai ba, yarinya da sauranki. Yanzu fa jin kanki kike yi kamar duk duniya ba wanda ya fi ki. In za ki je wani wajen ki ga what is called class da haɗuwa, ƙila ba za ki sake buɗe baki ki yabi haɗuwarki ba. Ki je ki ga kyawawan Hajiya. Ki je ki ga kyawawan Hajiyata." Fatima ta faɗa ne kawai don ta kula da Faris. Amma ita kanta ta san ta ko'ina Faris ta haɗu, ta fi ta nesa ba kusa ba. Ai kuwa Faris ta shaƙa over ta ce, "Fatima, ya ishe ki haka, ba na son iskanci da wulaƙanci. Kar ki ga ina na nemi ki ki ɗauka ba zan iya rabuwa da ke ba fa. Ya za ki downgrading ɗina solo haka? Ki gaya min a gidan uban wa zan ga wanda suka fi ni haɗuwa da class? Wai har kina iya haɗa kaina da ke? Lallai kuwa ina jin ba kya kallon kanki a madubi. Ko makaho ya shafa ya san ba ajinmu ɗaya da ke ba Fatima." Ta ja tsaki, "Wallahi kin mugun ɓata min rai." Daman Fatima ta san za a yi haka, ta yi murmushi ta ce, "Tashi mu je mu ci wani abun." Paris kyakkyawa mai aji wacce ta fi duk matan duniya kyau. Ta kuma fashewa da dariya, ba yanda Paris ta iya haka ta bi ta zuwa wajen cin abinci. Bayan sun yi oda an kawo musu abinci suna ci a hankali ba mai yi wa wani magana saboda dukkansu ransu ba daɗi. Faris tana ganin Fatima ta gama raina ta da za ta haɗa kyanta da nata. Ita kuma Fatima gani take sam Faris ba ta da hali mai kyau. Tana son fuskantar ta da mutum. Tana son ƙasƙantar da mutum. Fatima tana da girman kai da son. Farida tana da girman kai da son aji, sai dai bai kai kwatankwacin na Faris ba. Dan da suka haɗu da Faris sai ta saukar da nata. Wasu mata ne su biyu suka shigo restaurant ɗin. Akwai wajen zama sai dai babu empty table a wajen. Wurin su Faris suka nufa suka zauna. Faris ta ce, "What the hell is this? Duk wajen zaman nan ku rasa inda ya muku?
Da ku zauna sai nan wajen? Dalla malamai, ku tattara tsamin jikinku ku bar nan. Kuna warin talauci za ku wani zo kusa da mu ku zauna. Tsabagen iskanci da wulaƙanci. Da ƙarfi take magana, babu shiri yaran suka tashi a wajen cikin kunya. Da ke yaran sabbin zuwa ne. Irin JJC ɗin nan ne, new 100 level student ne. Ba su waye ba. Kallo ya koma kansu, kunya duk ya kama su, jiki na rawa suka yi hanyar fita. Ta ja tsaki ta ce, wawaye talakawan banza da wofi kawai. Kalle su munana da su kamar a yanka a ɓoye wuƙar. Ta kuma jan tsaki ta ture abincin daga gabanta. Fatima da ke cin abincinta cikin takaici ko ɗaga kai ba ta yi ba don tsabagen haushi. Faris ta ce, kina ganin wasu munanan ƙazaman da suka zauna mana a waje kuwa? Sun sa na yi losing appetite ɗina. Ta ja tsaki, Fatima ba ta ce mata kanzil ba sai cin abincin da take. Can Faris ta ce, Fatima, kin san me kuwa? Fatima ta ɗago kai ta kalle ta, bata ce komai ba. Wallahi Fatima, na tsani talaka sosai. Ba na son buɗe idona in gan su. Na biyu da na tsana a rayuwar nasu, su mutane ne. Ba na ƙaunar haɗa hanya da mummunan haushi suke, don mummunan haushi suke bani. Allah ya tsare ni da talaka da kuma mummuna duniya da lahira. Fatima ta bar cin abincinta ta mayar da hankalinta gun Faris. Ta ce, subhanallahi. Anya kuwa Faris kanki ɗaya? Ni fa ina ganin kamar duk inda aka yi wallahi kina da matsala a ƙwaƙwalwarki ma. Ya za a yi ki ce kin tsani talaka da mummunan halittar Allah kika tsana? Mummuna fa ba shi ya kanshi ba. Haka Allah ya so ya gan shi. Inda son shi ne a ce ya fi kowa kyau a duniya, ko kina ganin akwai wanda yake son a ce shi talaka ne? Haka Allah ya so ganin shi, ba yanda ya iya, ke ma da ya baki ba rawa kika yi ba ya baki. Ba yau ne farko da kika yi irin wannan zancen ba, ya kamata ki kiyaye kanki da wulaƙanta ɗan adam. Dan ba ki san ya ƙarshen ki zai zama ba. Na dai gaya miki. Ta miƙe don barin wajen ranta a ɓace. Ɗaga kafaɗa Faris sai irin bata damu ɗin nan ba. Fatima ta cire 2K ta miƙa wa mai abincin ta waje ba tare da ta jira canji ba. Wanda ya karɓi kuɗin ya shiga kawo canji ya ga babu Fatima. Sai ya nufi wajen Faris don ba ta canji. Yana zuwa ya miƙa mata canjin 250. Meye wannan? Ta tambaya tana taɓe fuska. Kuɗi ne, ya faɗa. Wannan shi ne kuɗi? Na ga alama. Ta faɗa tana ƙarewa kuɗin kallo. Ko da yake kai talaka ne a wajen. A wajenka za ka iya kiran wannan da kuɗi. Ba ka yi kuskure ba. Na ji kuɗi ne, to na me da kake bani? Canjin ku ne, ‘'yar uwarki ta fita ba ta karɓa ba, shi ne na ce bari in kawo miki. Really? Ta faɗa tana jinjina kai kafin ta ce, haka ne fa, kuɗi ka kawo min. To ka riƙe don zai fi maka amfani, ni kam ban ɗauke shi kuɗi ba. Cikin change ne. Change ne da ko sweet ba zai siya min ba. Oh, na manta, kai talaka har abinci zai siya maka, je ka ka yi wa mama cefane da shi. Bari in ƙara maka wani. Ta ciri 5K ta watsa mishi a fuska ta bar wajen. Ƙerere waiter ɗin ya tsaya kallon kuɗin, wani a gefen shi ya ce, mutumina, ka kwashe kawai, Allah ne ya baka, ta je can ta ƙarata da kuɗin nata, mahaukaciya kawai mai raina mutane. Kwashe kuɗin waiter ya yi ya shiga ciki yana takaicin cin fuskar da Faris ta yi mishi. Yana mugun buƙatar kuɗi a daidai wannan lokacin da zai biya school fees ɗin ƙannen shi. Sai dai wannan kuɗin bai mashi daɗi ba saboda ba don Allah ta ba shi ba. Ta ba shi ne don ta ƙasƙantar da shi kuma ta nuna tana da shi. Washegari da safe Faris na zaune a bakin gado riƙe da ƙaramin madubi. Sai yamutsa fuska take yi tana ƙoƙarin fasa wani ƙaramin pimples da ya fito mata a kumatu. Ji take kamar ta yi kuka don fitar pimples ɗin. Ta tsani ta ga abu guda ya fito mata a fuskarta da take ji da shi. Abin da ya sa ta kuma tsanar Abdulkadir kenan, tunda har ya iya ɗaukan filthy hand ɗin shi a fuskarta mai tsada. Tana ganin duk duniya ba ta da maƙiyin da ya kai shi, kuma tana jin ko a ina ta gan shi sai ta yi ƙoƙari ta rama abin da ya mata. Mommy ce ta yi sallama tare da buɗe ƙofar a lokaci ɗaya, Daddy na biye da ita a baya. Tana ganin su ta ɓata face tare da cewa shit daga cikin maƙoshinta. Tsaf sun gane yanayinta suka yi fuska kamar ba su gani ba. Waje suka samu suka zauna. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, morning Dad, morning Mom, ta ci gaba da abin da take yi. Mommy da ta fara kaiwa wuya ta yi ƙoƙarin danne zuciyarta saboda abin da ya kawo su. In har ta fara faɗa ba za su samu ba. Ta ce, me kike fasawa a fuskarki haka? Ta ƙarasa magana tana matsowa kusa da ‘yar tata ta kai hannu fuskarta ta shafa.
Farida, kar ki fasa, in har kika fasa zai bar miki tabo. Kuma na san ba za ki ji daɗi ba. Jin zancen tabo a fuskarta tuni ta ɗaga hannunta daga fuskarta ta ce, na tsani tabo Momi, ba zan sake taɓawa ba ma. Ta ƙarashe magana kamar ƙaramar yarinya ke magana, har da keɓe baki. Momi ta yi ƙoƙari ta ga ta jawo ta ta lakace mata hanci ta ce, look at your face. You are acting like a baby. Tana magana with a smile on her face. Paris ta yaƙe saboda bata saba ganin hakan a wajen mahaifiyar tata ba. Daddy ya ce, tab, this precious face da wani tabon ya zauna. Ai gara in kin ci abinci, ai gara in ki cin abinci na sati ɗaya. Gabaki ɗaya suka yi dariya. Momi ta ce, Farida, kin yi sallah kuwa? Paris ta ɓata ta ce, tashi na kenan fa Momi, ko sauka a gadon ban yi ba. Yanzu dai nake shirin yi. She is still sitting on her bed. Ba alamar za ta tashi. Mommy ta kalli time ta ce, 8 saura ba ki yi sallar asuba ba haka Farida. Me ke damunki ne kike gaba da sallah? Paris ta taɓe baki ta ce, wallahi ba zan iya yin sallah tun da sanyin safiya ba ne ba. Mommy za ta yi magana Daddy ya ɗaga mata hannu, hakan ya sa ta ja bakinta ta tsuke. Daddy ya ce, go and pray, princess. Kar ki manta, Mom da daddynki suna yi a wannan lokacin. Baki a ture ta wuce toilet ta ɗauro alwala, suna zaman jiran tare ta gabatar da sallah ta miƙe. Ba tare da ta yi wani addu'a ba, inda ta yi sallah haka ta bari. Kayan bacci ne a jikinta wanda bai dace ta yi sallah da shi ba, amma haka suka ƙyale ta. Dan rarrashinta za su yi yau kar ta birkice musu. Daddy ya ce, Princess, you have not pray for your parents and yourself. Ta taɓe baki ta ce, addu'ar me zan yi Daddy? Me muka nema muka rasa a rayuwa? Muna da rai, muna da lafiya. Uwa uba muna da kuɗi, me za mu nema kuma a duniya? Ta koma kan gadonta ta zauna. Momi ta sauke numfashi ta ce, Farida, rayuwa tana canzawa at any moment. Don rayuwa ba shi da tabbas, don haka ko da muna da komai, ya kamata mu kasance masu godiya ga Allah tare da roƙon Allah. Allah ya ƙara mana waɗannan ni'imomin da muke ciki na lafiya da wadata, sannan ya dawwamar da mu cikin farin ciki. Whatever, ta faɗa tana ɗaga kafaɗa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.